Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta kai ziyarar godiya ga Kankiyan Katsina, Hakimin Kankiya, a kan sarautar Uban Marayun Kankiya da ya ba ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya a ranar Alhamis 10 ga watan 7 shekarar 2025. Tawagar majalisar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, wanda ya samu wakilcin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina Honorable Aliyu Abubakar Albaba, suka kai ziyarar godiyar ga Kankiyan Katsina, Hakimin Kankiya Alhaji Musa Hassan Sada. Yayin ziyarar, wakilin kakakin majalisar Honorable Aliyu Abubakar Albaba ya gode ma hakimin a madadin majalisar dokoki ta jihar Katsina akan karramawa da ya yi ma abokin aikin su ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya Honorable Salisu Hamza Rimaye na bashi sarautar Uban Marayun Kankiya.
Mun zo nan ne domin nuna godiya ta musamman a wannan gida, a wannan masarauta, bisa ga abin da aka yi ma ɗan uwanmu, abokin aikinmu, amininmu, kuma masoyin talakawa, kuma masoyin marayu, wanda ya daɗe yana hidimta ma marayu a cikin hidimar shi, wanda wannan abun abun alfahari ne, abun jin daɗi ne. Ya yi abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da shi, kulawa da marayu. Na tabbata wannan ƙoƙari nashi ya sa ya mai girma ubanmu ya kalli irin ƙoƙari da ɗawainiyar da yake da marayu, ya yanke shawarar cewa lalle ya kamata ya jawo shi kusa da shi, ya kuma tabbatar da ya sanya cikin kansilolin wannan majalisa domin su ci gaba da ba da shawarwari kuma su ci gaba da kama ma ita wannan masarauta domin a yi abin da ya kamata. Babu abin da za mu ce maka sai godiya. Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai. A madadin majalisar dokoki ta jihar Katsina, wadda ta ƙunshi kakakin majalisa da mataimakin shi da sauran shugabannin majalisai da sauran 'yan majalisa baki ɗaya, muka wo tattaki muka zo a madadinsu ne domin nuna godiya akan wannan karimci da aka yi ma wannan ɗan uwa namu, wannan abokin aiki namu. Wannan ya ƙara nuna cewa lalle lalle irin yadda muke kallon shi, irin gudunmuwar da yake ba da da abin da yake yi can wurin, to nan ma gida haka yake. Saboda kyautatawar da yake yi ta sanya mai girma babanmu ka kalli ya kamata lalle kai ma ka karrama shi. Kuma wannan abin da aka yi mashi ƙarin ƙwarin gwiwa ne. Na tabbata haka da aka yi an ƙara mashi ƙwarin gwiwa, kuma abin da aka yi mashi an ƙara ma saura ma waɗanda ke waje ƙwarin gwiwa kyautata ma al'umma. Da girma Kankiya, ka yi haka ne saboda ka ga ya kula da mutanenka, saboda su ne gabanka. Kulawar da ya da su ne ya sanya kai ma ka kula da shi. Saboda haka wannan ya zama ƙalubale ba ga ɗan majalisa wanda Allah ya ba wannan sarauta ba, uban marayun Kankiya, ga sauran al'umma ba baki ɗaya. Duk wanda zai shiga cikin lamuran al'umma, to mai girma Kankiyan Katsina a shirye yake ya mutunta shi, ya karrama shi, shi ma ya mai abin da ya wannan ko wanda ya irin wannan. Saboda haka muna roƙon Allah sanya Kankiya ta ƙara samun irin masu gemu da yawa.
Shi ma a nashi jawabin, aboki kuma amini na Uban Marayun Kankiya, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin jam'iyyu Honorable Shafi'u Abdu Duwan, ya yi godiya ga hakimin akan sarautar Kankiya da ya karrama abokinsu kuma amininsu da ita.
Mun zo wannan gida kamar yadda mai girma ɗan majalisar dokoki na jihar Katsina ya faɗi, shine mu yi godiya gare ka, mu kuma ƙara fatan alkhairi gare ka kuma wannan gida. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsawaita rayuwarka, Allah ya yi albarka ga bayanka. Ranka ya daɗe, ka gazgata mana zatonmu na shekara 15 ta wuce baya. Mun daɗe muna kiran Salisu Hamza Rimaye da suna uban marayu. To cikin hikimar Allah da yake guri ne muke na alkhairi da kuma abin da yake, sai gashi mai girma Kankiyan Katsina ya cika mana wannan mafarkin. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske. Hidimar da Salisu Hamza Rimaye yake yi kullum ina gaya mashi, ranka ya daɗe, nasarar da yake samu, especially da ya hito da gari irin Kankiya, ƙaramar hukuma irin ta Kankiya, wadda karamar namijin ƙaramar hukuma ce a jihar Katsina, amma ya dawo, ya dawo, ya ƙara dawowa.
So muna da yaƙinin ya samu wannan nasarar ne sakamakon tausayawa marayu da yake yi. Kamar yadda mai jawabi ya gabata, manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam yana cewa duk mutumin da ya shafa kan maraya, ya shafa kai ne kawai da niyyar tausayi, to Allah subhanahu ta'ala zai shiga cikin al'amari ne, kuma manzon Allah ba zai hukunta da al'amarin shi ba. To mun daɗe muna, mun kai shekara da shekaru muna zuwa taron Salisu Hamza Rimaye na ba marayu abinci, na ba marayu sutura. Tun yana yi ya ce bai san a faɗi, ya hana dukkan mai wayar da ke iya ɗaukar hoto ya shiga wurin, har ta kai matsayin da ana iya buɗewa mutane su zo, har ake gayyata, har ma yanzu ana tara 'yan jarida. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi ƙara maka lafiya. Honorable Salisu Hamza Rimaye, wannan challenge ne gare ka. Hidimar nan tun kana ta iyakar ta Rimaye ta zo hakkankiya, to muna roƙo ka zo Hammadi.
A nashi jawabin, uban marayun Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya yi godiya ga hakimin tare da bayyana ma hakimin cewa.
A gaskiya yana ɗaya daga cikin wata rana wadda ba ta da iyaka farin ciki a cikin zuciyata. Ranar da yau kwana 4 da suka wuce na buɗe wata islamiyya mai bene a Rimaye da ke da aji 10, wadda ni na gina ta a ƙarƙashin Mai Gemu Foundation. Ita ma buɗewar ban gayyaci kowa ba, kawai kware-kware buɗewa ce don a samu wa'anda za su iya karatu da mai girma Kankiya zai je a yi mata buɗewa irin wadda ta kamata. To ranka ya daɗe, shi aikin alheri shi ke magana da kanshi, ba sai an mashi magana ba. Ina ganin kuskure ne ni in tsaya gaban jama'a in faɗi abin da ne na alheri, haƙƙin su ne su faɗi. Amma alhamdulillahi shaida ta zo min cewa abin da baka sani ba ma ɗan tsakanin nan ka san shi, wanda kuma in Allah ya so da kai zaka jagoranci duk abin da ya rage na arziki wanda za mu aiwata a wannan masarauta taka. Bi iznillahi ba za mu sake aiwatar da wani taro mai muhimmanci wanda ya taɓa zuciyar mutane ba, ba tare da an zo an maka bayani ba. In kana da hali ka jagoranci abin a yi da kai, in babu hali ka tura mana wakilci. Muna mai tabbatar maka muna wannan biyayya 100%. Mai girma Kankiya, na sha haɗi maka wata magana in muka zo nan fada, ni ɗanka ne kuma ina son ka mai da ni ɗa. Inda ne maka tabbacin cewa duk inda nake a Najeriya, idan ka sa aka kira ni a waya, in dai ka ban 24 hours zan zo inda kake. Ba ni da wani excuse da zan ƙi zuwa wurinka. Ɗaya daga cikin dalili na shekara ta 10 da wani abu ina wakilci a ƙaramar hukumar Kankiya, amma babu rana ɗaya wadda ka taɓa ɗora min wani nauyi wanda zai dame ni. Asali baka taɓa roƙona ko anini ba, baka taɓa neman komai wurina ba. Abin da kake so in zo in gaya maka halin da nake ciki, kai mun addu'a, ka bani shawara. So ban ga dalilin da yasa zaka neme ni in ki zuwa ba. So bayan wancan ladin da buɗe wannan makarantar, na ce ɗaya daga cikin guri na ya cika. So yau gashi Allah cikin ikon shi da iyawar shi ka cika min na biyu. Domin daga da muka fara hidima ta marayu, babu wani abu da ke min daɗi in ga lokaci ya in yi shi irin na wannan na marayu, saboda yakan kashe bakin kowa tun da mu 'yan siyasa ne, kowa zai ce Allah sa alheri. So amma duk abin da kai in ba wannan ba, za ka ga wasu suna challenging ba haka ya kamata. So sai na ji ina sha'awai in samu wannan title ɗin, amma kuma sai na sa ma raina ba zan roƙa ba, domin idan ka roƙa kaman kanka kai mawa. So cikin hukuncin Ubangiji yau ka cika min wannan buri na na biyu, wanda ina godiya ƙwarai da gaske.
Daga ƙarshe hakimin ya bayyana cewa ya ba Honorable Salisu Hamza Rimaye sarautar uban marayun Kankiya saboda taimakon al'umma da yake yi, musamman marayun Kankiya baki ɗaya.
Mai gemu, ina son gaya maka wata magana cewa wannan sarauta da Allah ke ba da ita. Duk wanda ka ga an bashi ne, komin karantar sarauta shi kuma girmanta, Allah ne ke ba da. Mu ya kan mu tsaya mu naɗa kawai, amma Allah ne ke ba da wallahi, ka tabbatar da wannan. Ba da mulki sai Allah. Shi ke cirewa, shi ke dawa, shi ke ba da, shi ke kashewa kuma. Saboda haka magana ta biyu, shi mai gemu na san shi sama-sama farkon wanda da su. Seriously, bai gane ni ban gane shi ba. Muka yi nisa haka har ta koma ina wannan abin ga Osama. Shi ya fara haɗa ni da mai gemu. Sai koma shi bai sani ba sosai, ban san shi ba sosai. Amma sai kuma shi ke bani masauki Katsina. Ɗakin shi da aka ba su. Gashi daga baya abu ya zo ya ɓaci. Ba wani abin gani kuma ya san komai ne irin nasu na gulmace gulmace da maganganu da sauransu. Ni abin da ɗauka mai gemu baya komai. Kuma na ɗauka yana kawo rabe tsakaninmu da Rimaye.
Rimaye ko ba a tattaɓuwa tsakaninmu da su. Uwa ɗaya uba ɗaya ne, duk ɗaya ne da Kankiya da Rimaye, wannan na gaya ma kowa da sauransu. To sai ga magana tana shi mani. Mai gemu gashi kullum sai a ce mani ai an yi kaza wuri kaza. Bit by bit. Sai in ji contribution ɗin shi a cikin Kankiya. To daɗa kai uba ka ji wannan ana kyauta ma 'ya'yanka da sauransu. To me za ka yi? Dole bayan zani ni jawo shi kusa kusa muka fara magana, sai gashi ashe duk abu ne mai girma sauransu. To duk wanda ya taɓa maka marayu a ƙasar ka, ai ya taɓa ka. Wannan taimako da yake yi da sauransu, wallahi ai Allah kaɗai zai biya shi. Honestly, sai in ji yayi kaza wuri kaza, sai in ji abin yayi yawa. To dole ka duba wani ke ƙwazo, wanda ke ƙoƙari ƙwarai da gaske a cikin jama'a, ka yana taimakawa jama'a, shi za ka ba abin da ya kamata ba shi sarauta. Ne ya taimaka muku da sauransu. Shi ne most important.
Sauran 'ya'yan majalisar dokokin da suka samu halarta sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Batsari, Mani, Dutse, Bakori da Malumfashi. Sauran manyan mutanen da suka halarta sun haɗa da shugaban ƙaramar hukumar Bindawa, Honorable Badaru Musa Giremawa, Honorable Aliyu Lawal Shargalle, kwamishinan harkokin matasa da wasanni na jiha da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.